Bayar da zakka kuma ba sa tsoron kowa sai Allah. Waɗannan da sannu za su zamanto cikin shiryayyu. Ina shaidawa babu abin mutawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, annabi da Allah ya aiko shi mai shiriya, mai bushara, mai gargaɗi. Manzon Allah shine farkon wanda ya gina masallaci, ya koya wa mutane ilimin addini a masallaci, ya fitar da manya-manyan mutane suka shiga duniya suna da'awa daga masallaci. Tsira da amincin Allah tabbata gare shi, shugaban da ya umarni da raya masallaci, wanda shi yake ɗauke da tuta ta ɗaukaka, tuta ta ci gaba. Allah ya ƙara manzan Allah daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka da shi da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi su kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwana musulmi, tsira da amincin Allah ya tabbata gare ku, ya kuma abuta wannan masallaci, wanda kuka zo buɗe wannan masallaci mai albarka a wannan rana mai albarka ta Juma'a. Allah ya gafarce ku, Allah ya muku afuwa, Allah ya sa rayuwarmu ta yi kyau. Ina muku albishir cewa abu na farko da manzan Allah ya fara yi da ya hijira daga Makka zuwa Madina shine gina masallaci da raya masallaci. Ina albishir da farin ciki ga mutanen wannan anguwa a wannan gari na Kaduna a wannan lokaci mai albarka. Ina muku albishir da samun wannan katafaren masallaci a cikinku, a cikin gidajenku. Ya rage gare ku ku yi amfani da damar da Ubangiji ya ba ku da arziki da ya muku ku raya wannan masallaci. Ku sani mai raya masallaci mai imani ne da Allah. Mumini shi ke raya masallaci. Kuma ku sani cewa shi masallaci ba iya sallah kaɗai ake yi a ciki ba, akwai sauran ibadu da za mu yi bayani da aka halatta mana mu yi a masallaci. Shi raya masallaci ko dai a gina shi, a ɗaga shi ya fito fili a cikin jama'a, ko kuma bayan an daɗa gina shi, an gina shi, a daɗa raya shi da zikiri a cikinsa, da yin sallah, da yin addu'a, da ibada, da komawa ga Allah a cikinsa. Ku sani duk munafiki baya son masallaci, kuma duk munafiki baya raya masallaci. Duk wanda ba Allah ne a gabansa ba, bakin ciki yake da wannan masallacin. Idan ya zo wucewa gabansa faɗuwa yake, ko da ku a cikin ku yake. Wannan ɗabi'a ce ta munafiki. Baya iya bacci, yana cikin damuwa, zai ce yau mutanen nan sun zo za su dame mu. Da a yi masallaci gwanda a yi gidan giya a wajensa, gwanda a yi gidan kiɗa da gidan rawa. Da haka ku sani ba duka kowane mutum ne yake son masallaci ba. In ku kuna so, to akwai kuma wanda ba sa so, sai ku kula. Ku bi dukkan ƙa'idoji da za ku bi na zaman lafiya da mutanenku da jama'ar unguwarku, a samu a ci ribar da'awa. Allah ya yi umarni a ɗaga masallatai, a ambace shi, a ambaci sunansa, a yi tasbihi safiya da maraice. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Ana yi wa Allah tasbihi a cikin safiya da maraice. Wasu mutane ne da kasuwancinsu baya hana su zo masallaci, saye da sayarwansu baya hana su zo masallaci, baya hana su zikiri, su ambaci Allah da tsayar da sallah da bayar da zakka. Yan uwana musulmi, yayin da manzon Allah ya zo Madina, bai taho da kokobo ba, bai ɗauko zinare ba, bai ɗauko azurfa ba. Abinda annabi ya taho da shi aƙida ta tauhidi, ya koya wa mutane tauhidi a cikin masallaci. Da haka wajibi ne ga hukumar wannan masallaci ta yi koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya gina masallaci, abin da ya fara karantar da mutane tauhidi. Mutane suna bin ku bashin ku fara sanar da su waye Allah ɗin tukunna, su san Allah sai su yi kwaɗayin bauta masa. A ɗora mutane akan aƙida ta ƙwarai, aƙidar musulunci, kamar yadda manzon Allah abin da ya fara kenan. Foundation da asasi da ya fara a masallaci shine tauhidi.
Da tsoron Allah. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Allah ya sifanta sahabbai da mazaje ne da suna shiga masallaci suna so su tsarkaka. Kenan duk wanda yake zuwa masallaci yana neman Allah ya wanke shi daga zunubin shi, yana neman Allah ya ɗauraye shi, yana neman ya fita daga masallacin nan Allah ya yafe masa laifuffukansa. Karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa yawan da'awan Annabi ta fito ne daga masallaci, musamman ranar Juma'a, kuma a kan mumbarinsa. Daga kan mumbarinsa yake sakin duk saƙo da zai saki. Da haka wajibi ne ga liman da zai yi sallah a nan ko waɗanda za su yi sallah a nan su koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajen isar da saƙon musulunci akan wannan mumbari. Wannan mumbari na Allah ne, kuma wannan mumbari ana isar da saƙon Allah ne akan shi. A nisanci dukkan abin da zai kauce wa hanyar Allah akan mumbari. A ɗora mutane akan hanyar Allah daga kan mumbari. A yi amfani da mumbari wajen ɗora mutane akan tauhidi da kaɗaita Allah da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba a amfani da mumbari wajen amfani da ra'ayi da son zuciya na mutum ko na wasu al'umma ko na wata jama'a ko na wani mutum, ko mun matsayinsa ko mun girmansa, ko da ya ce a yi masa wani abu akan mumbari. To amanar Allah ce wannan mumbari. Duk wanda ya tsaya akan wannan mumbari sai Allah ya tambaye shi, shin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa kamar yadda ya ɗora wa Annabi ya sauke nauyi? Da haka wa'azin farko ga duk limami ko limamai da za su sau wannan mumbari, ku ji tsoron Allah, ku riƙe gaskiya, ku ɗora mutane akan daidai, ku yi da'awa bil hikimati wal mau'izatil hasana, da hikima da kyakkyawan wa'azi, da kwantar da hankalin mutane, da ɗora su akan daidai, da kuma gaya musu gaskiya ko mun ɗacinta. Da duk mutumin da ka ɓoye masa gaskiya, to wata rana in ya fahimce ta sai ya yi Allah wadare da kai, saboda ka kira shi amma baka gaya mai gaskiya ba. Akwai abubuwan da manzon Allah ya hana akan masallaci. Ya ce kar a gina masallaci akan kabari. Matukar akwai kabari a masallaci, to a tone kabarin a cire shi, dan ba a sallah da kabari a cikin masallaci, ko kuma a rufe masallacin a mai da shi wani abu, ko kuma a tone kabarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsinuwa yayi sau uku dab da zai bar duniya. Ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, laifinsu sun riƙe, wato sun mai da masallatai makabartu. Duk wani babban mutum in ya mutu sai a kawo shi wurin ibada sai a binne shi. Kar ku binne kowa a masallacinku, duk matsayin mutum, duk malintarsa, duk ɗaukakansa, duk matsayinsa, ko a gwamnati ko a siyasa ko a sarauta ko a menene, kar a binne shi a masallaci. Kuma kada a yi kabari a gaban masallaci. Manzon Allah ya yi hani ana sallah ana kallon kabari. Nahar sallallahu sallama, manzon Allah ya yi hani a yi sallah ana kallon kabari ko a zauna akan kabari. Manzo Allah ya ce da ka zauna akan kabari gwanda ka zauna akan gaushin wuta. Ku kiyaye wannan. Daga cikin masallaci ne duk rundunoni na yaƙi da manzo Allah ya tanadar da su a lokacinsa suka fita. Sojojin musulunci a masallaci Annabi ya shirya su. A lokacin manzon Allah a cikin masallaci ake shirya dukkan wani lamari na musulmi. Duk wani mitin da zai kawo ci gaba a anguwa, ci gaban al'umma musulmi, a yi shi a masallaci. Ɗaurin aure a yi shi a masallaci. Sulhu a yi shi a masallaci. Raba taimako a yi shi a masallaci. Kawo gyara da kiran mutanen unguwa a sanar da su wani abun na alheri, a kira su a gaya musu a ɗakin Allah. Maganganun sun fi albarka, sun fi amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mayar da masallaci asibiti, jinya, saboda a ƙulla alaƙar mutane da masallaci, wanda yau musulmi sun nesanta da wannan sunnar. Ba sa gina asibitoci a kusa da masallatansu, wanda ya kamata kamar yadda aka yi makaranta to kuma a yi asibitoci a filayen da ake da shi na masallaci, a yi wurin kwanciya, saboda mutum yana dab da wurin ibada, yana jin hudubobi, liman yana shiga yana yi wa masu jinya wa'azi. Annabi ya yi jinyar Sa'adu ɗan Mu'azu a masallaci, kuma ya mutu a cikin masallaci. Ya ce ku ajiye min shi a kusa da ni a masallaci, liya'udahu min qarib, dan in zo in gaishe shi kusa da ni. Da haka muna kira ga masu hali cikin filaye da za ku saya wa masallatai, ku sama wa masallaci hanyar kuɗin shiga, ku Ku gina mai makaranta kuma ku gina mai asibiti. Duk marasa lafiyan unguwar a kawo likitoci musulmi suna duba marasa lafiyanmu. Da a kai ni gaban wani arne ya duba ni ya mun allura, ai gwanda a aje ni likitan masallaci musulmi ya duba ni yana mun wa'azi. In ma mutuwa zan yi, in mutu a asibitin masallaci, a mun wanka a masallaci, a mun sallah a masallaci. Wannan shine hikima da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye Sadu dan Mu'azu, aka yi ta kulawa da shi har Allah ya ɗauki ransa, khaima ya masa, ya yi ta zuwa yana gaishe shi. ‘Yan uwana musulmi, sahabbai su suka fi kowa raya masallatai, kuma sun kasu kashi-kashi daban-daban akan raya masallaci. Daga cikin sahabbai akwai wanda kawai aikinsa zai zo ya ta sallah ne a masallaci, ba wai lokacin sallah ba. An yi azahar an gama, ya gama sana'arsa da aikinsa zuwa gonarsa, kawai zai ta sallah ne a masallaci. Kawai shi rayuwarsa sallah yake a masallaci. In kaga ya fita zai je bacci ne ko cin abinci ko gona ko sana'a. Kina ya halatta masallaci mutum ya zo ya ta sallah a ciki. Akwai masu yin sallah banda lokacin sallah din, wasu suna zuwa kafin lokacin sallah su ta nafila kafin liman ya zo, wasu kuma bayan an idar da sallah farilla in ba su da abin da za su yi da su zauna a bakin titi, a masallaci suke zama. Daga cikinsu akwai wanda yake raya masallaci da karatun Qur'ani kullum. Kawai duk ranar da ka zo ka tarar da shi a masallaci Qur'ani yake karantawa. Kuma musulmi ya kamata a cikinku akwai wanda kawai suna rayuwa ne a masallaci suna karanta Qur'ani. Za a yi sallah azhar ƙarfe 1, tun 12:30 ka zo ka yi nafilfilinka, ka ɗauki Qur'anin masallaci kana karantawa, yana cikin raya masallaci. An gama sallah azhar, kana da ɗan uzuri da za ka fita, lokacin fita ka bai ba, zauna a masallaci ka karanta izu 5, izu 6, izu 10, ka raya masallaci. Ba wai a gina masallaci kawai a rufe shi mutane ba sa ibada a ciki ba. Daga cikin sahabbai akwai wanda kawai zama yake yi ta tunanin Allah, yana ta ibada, yana istighfari, yana zikiri, kawai yana zaune a masallaci. Ladan anan zai tarar da shi, kuma ladan nan zai tafi ya bar shi. Duk wannan yana daga cikin raya masallaci. Akwai masu ilimi, karɓan ilimi. Duk hadisan da kuka ji ana cewa annabi ya faɗa, duk a masallaci ya yi su. Duk hadisan da manzo Allah yake faɗa, sai wanda ya faɗa a hanya ko wanda aka je yaƙi. Amma in dai yana Madina, to a masallacinsa ya koyar. Ashe daga cikin ma'anar masallaci karantar da ilimi, ba wai a maida masallaci kamar na gargajiya kawai sai dai a yi sallah ladan ya zo yana koran mutane, jama'a fita za mu rufe. Ba haka ake yi ba. Liman ya sa darasi, wani malami a unguwa wanda ba liman ba ya sa darasi, wanda Allah ya bashi ilimi a cikin unguwa a gayyato shi ya zo ya bada gudunmuwarsa. Akwai masu ilimi a cikin unguwanni, ku zaƙulo su, kowa ya zo ya bada baiwarsa. Da mai yin darasi bayan asubahi, wani zai tsaya ko mutum biyu uku suka tsaya an raya masallaci. Wani ya zo ya yi bayan la'asar, wani ya yi bayan magariba, wani bayan isha'i zai na masu gida in sun dawo daga kasuwa daga wurin aiki. Wani kuma kafin asubahi in an zo kafin a tada sallah minti 30 yake tada yake darasinsa. Ku raya masallacin ku da karatu da ilimi. Duk masallaci na ƙwarai to ana raya shi da karatu. Mutanen wannan unguwa, kar ku sake ku bar limamin masallacin nan ya huta. Lallai ku matsanta masa ya sa muku darasi. Ba wai kawai sallah zai zo ya ta yi ba, a ci moriyar, a samu tafsirinsa, a samu hadisinsa, a samu tarbiyyarsa, a yi tsari masallaci ya rayu. Da haka ne za ga unguwannin nan, unguwan nan ta yi daraja. Mutum yana Allah Allah ya dawo ya tare irin gidajen nan da ba a gama ba, nan da nan mai shi zai zo ya gama ya dawo, saboda ya samu security, ya samu kwanciyar hankali. Ku sani cewa sahabbai su kam sun raya masallaci, mu kam mu ne ya saura gare mu, me za mu yi a masallatan mu raya su? Mutane ne masu bauta da daddare in duhu yayi, suna zubar da hawaye akan leɓensu da kuncinsu saboda tsoron Allah. Zakuna ne su lokacin da aka kira jihadi, sun so mutuwa lokacin da aka kiraye su za su haɗu da Allah. Suke cewa yaya mutum zai ji tsoron ko yaya mutum zai kyamaci haɗuwa da wanda yake son shi? Ba kana son Allah ba? To me yasa in za a mutu baka son mutuwa? In ka mutu za ka haɗu da Allah ne. Wani bawan Allah yana ta kuka, ya ce ya Allah ina son a haɗu da kai, Allah ina ƙaunarka, Allah ka bani tafiya a sa'a. Ya ce Allah ban taɓa baƙin ciki ba don ka ɗauki raina ka kawo ni kusa da kai. Duk wanda ya mutu ya tafi wajen Allah ne. Bawan Allah mai tsoron Allah, mai raya masallaci, mai ibada, baya baƙin ciki don ya mutu ya gamu da Allah. Da haka masallaci Wuri ne da za mu jaddada imaninmu. Sayyidina Usman ya zo a riwaya, haka kurum sai ya ce na shiga masallaci don na ƙara imanina. Dakhaltul masjida li ujaddida imani. Na shiga masallaci ne don na jaddada imanina. Lokacin da ka ji imaninka ya yi sako-sako, lokacin da ka ji kana baya-baya, lokacin da ka ga rauni ya tinkare ka, tare a masallaci. Ladani ma ku rinka rige-rige da shi wajen zuwa masallaci. Ku raya masallatanku da jaddada imaninku da kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga cikin masu raya masallatai akwai Ali bin Abi Talib, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Wata rana ce, ya ku mutane, ina shaida muku duniya fa inna duniya qad irtahalat mudbira, ta hada kayanta, ta ɗora sirdi, ta juya ta tafi. Kuna nan yanzu kuke rungumar duniya, duniya ta tafi, lahira ta fuskanto mu. Kaji fa tun lokacin Ali bin Abi Talib ya ce duniya fa ta haɗa kayanta tana tafiya ne, lahira fa ta fuskanto. Yau gani ni da kai muna mutuwa muna kashe kanmu don neman duniya da tara ta, ba mu shirya ba gamuwa da Allah. Ya ce lahira ta fuskanto mu, fakunu min abna'il akhirah, ku zama 'ya'yan lahira masu neman gamuwa da Allah. Wala takunu min abna'id duniya, kar ku zama 'yan duniya masu neman tara duniya da mantawa da Allah. Fa innal yawma amalun wala hisab, yau fa ranar aiki ne ba hisabi a yau. Aiki, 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 i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Ku ƙarar da rayuwarku akan bautar Allah, ku ƙarar da rayuwarku akan bin Allah, ku yi wa Allah godiya da ya ba ku wurin ibada yalwatacce. Kunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'id dunya. Al-yawma amalun wala hisab wa gadan hisabun wala amal. Gobe kuma in an mutu hisabi ne tsantsa, babu wani aiki wallahi. Ya riƙe gemunsa ya kama Ali bin Abi Talib ya danke gemunsa ya ce, ya duniya, ya duniya, tallaktuki thalatha, na sake ki saki uku. Idan mutum ya aure mace ya mata saki uku ba sun rabu ba har abada. Ya ce to ba ni ba ke, tallaktuki thalatha, ke duniya umruki qasir, rayuwarki gajere ne mun sani, guzurinki duk abin da aka samu a duniya, in ji Aliyu bin Abi Talib ya ce kaskantaccen abu ne. Ina masu mutuwa don tara dukiya da arziki, ina masu kashe mutane don su samu abin duniya, ina masu cin haram don su samu duniya, ina wadda burinsu kawai su tara, su hada, su tara, su tara. Manzon Allah Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce guzurin duniya gaba ɗaya tauyayye ne, kaskantacce ne. Yayi ihu, yayi ƙara, ya koma ga Allah. Ya ce wa ga ƙarancin guzuri, ga nisan tafiya, wa liqa'ul maut, kuma za mu gamu da mutuwa ko muna so ko ba ma so. Yan uwana, masallaci a lokacin Annabi university ne, jami'a ce. Ina faɗi saboda mutanen unguwan nan ku mori masallacin nan. Yayin da na zo na ga masallacin nan zabgegen wuri, ga fili a gefensa, na ce mutanen unguwan nan Allah ya muku albarka, kun gode, ku gode wa Allah da mazanku da matanku, ku ci moriyar masallacin nan, kar ku bashi ya tafi a haka. Jami'a ce ba wacce ake bayar da certificate ba. Annabi ya fitar da manya-manyan malaman duniya daga masallaci. Wannan da'awar da muke karanta muku yau, wallahi daga masallaci aka same ta. Abdullahi bin Abbas, akwai wanda bai san shi ba a duniya a ilimi? Akwai wanda bai san Ibnu Abbas ba a matsayi? Akwai wanda bai san shi ba a ɗaukaka da daraja? To ɗalibin masallaci ne. University of Mosque, University ta masallaci, daga nan Ibn Abbas ya fita. Babu wata aya a cikin Alƙur'ani da aka fassara Ibn Abbas bai da abin da ya ce a ciki. In Allah ya so yadda, ko hadisi ko asari, sai ka samu abin da Ibn Abbas ya faɗa. A ina aka koya mai? A masallaci. Kun shirya za ku karantar da 'ya'yanku su koyi da Ibn Abbas a masallacinku? Ko za ku bar masallacinku ya tafi? Ku bar malamai suna ta bacci a gida? Allah ya muku baiwa da malamai masu ilimi a wannan jihar Kaduna. Yanzu a masallacin nan akwai malamai sanannu Mahaddata Alƙur'ani wanda sun yi karatu a ƙasashen waje a nan sahun gaba, wallahi tallahi ba zan iya irga yawansu ba. Duk sun zo nan buɗe masallacin, amma an ƙyale su, ba a nemo su ba. Jihar Kaduna, hujja ta tsaya a kanku. Allah ya ba ku makaranta, ɗaliban jami'o'i. Duk wata jami'a da ka sani ta musulunci a duniya, akwai ɗan Kaduna wanda ya karatu a ciki ya dawo, da masu shekaru da matasa da wanda yanzu haka suna can. Ya kamata mu bar masallatanmu ba mu raya su da ilimi ba, ba mu raya su da rayayyun hudubobi ba? To manzon Allah ya fitar da su Ibnu Abbas daga cikin masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce: Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar da shi addini, ka sanar da shi fassara. Usman Ibn Affan sahabi ne, halifa ne, ya yi halifanci, ya gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raya masallacin Annabi a lokacinsa, ya raba abinci a masallacin Annabi, ya yi amfani da kuɗinsa na taimakon mutane. Zaid bin Sabit, manzo Allah ya ce wanda ya fi kowa a cikin ku iya rabon gado Zaid bin Sabit. Daga masallaci ya fito, jami'ar masallaci, ya ce afradukum Zaid. Hassan bin Sabit, masani, adibi, sha'iri, mufallaki, duniya ta san da Hassan bin Sabit, daga masallacin Annabi ya amfana, wadda manzo Allah da kansa yake kafa masa mumbari, yake cewa yi waƙa ka mai da martani wa kafirai makiya Allah, mala'ika Jibril yana tare da kai. Yan uwana musulmi, a masallaci ake ƙulla yan uwantaka. Yau duk mun zo mun haɗu a nan gurin, da a titi muka haɗu watakila wani ba zai mun magana ba, zan masa magana ba, amma ga wata jami'a da ta haɗa mu. Ashe ana ƙulla yan uwantaka a masallaci. Ashe ko ba mu san mutane, ba mu san junanmu ba a nan unguwar, albarkacin masallaci za mu yi yan uwantaka. Yanzu wannan masallacin dalilinsa zai mai da wasu su zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Amma yau da ba ginin masallacin, kowa ya shiga gidansa ya kwanta ya tashi ya tafi. Amma yau ga masallaci ya sa kun haɗu, wataƙila da kuna rabe, yanzu za ku haɗu. Ku sani cewa za mu san juna a masallaci, za mu yi uwantaka a masallaci, za mu yi sulhu a masallaci. Ina tunatar da ku zancen da ɗaya daga cikin magabatanmu yake faɗa akan harkar masallaci. Alhassan al-Basri ya ce duk wanda yake zuwa masallaci bai zai rasa abu ɗaya daga cikin biyar ba, ko dai aya ta Alƙur'ani da zai fahimta ko ƙwaya ɗaya ce, ko kuma hadisi na manzon Allah da za a gaya masa ya tunani a kai, ko kuma ɗan uwansa da zai ƙaru da shi, ko kuma zunubi da za a yafe mai ko da ƙwaya ɗaya ne, ko kuma lada ɗaya da za a rubuta maka. Ballantana ma duk wanda ya tako daga gidansa ya taho masallaci, duk takun da za ka yi ana rubuta ma lada, haka komawan ma gida ana rubuta ma lada, kuma ana ɗauka darajarka. Malam, kana da wata ganima daga raɓasa da ya wuce samun masallaci a unguwarka? Ya ku yan uwana, bayan wannan to akwai abubuwan da ya kamata mu sani cewa shi masallaci yana tattare shi, ya zo da alkhairi, to mu kuma sai mu kawo alherin da za mu riƙe shi. Tafiya da zaka je masallaci lada ne, zama a masallaci lada ne, haka kawai ka zauna. Gaisuwar masallaci da zaka yi raka'a biyu lada ne. Ka zo ka tsaya a sahu kana jiran a tada iqama ko kana jiran a tada sallah, a tsaye kawai lada ne. Shiganka sahun gaba lada ne. Sauraron huɗubar ka lada ne. Zaman jin wa'azi da nasiha lada ne. Sallaman ka da zaka yi wa mala'iku a masallaci dama da hagun lada ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ai wa mala'iku kake wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah, hagunka ai mala'iku kake wa sallama, suna cewa wa alaikum assalam. Wannan kaɗai ya ishe ka abin alheri. Duk abin da za ka yi, ka zo ka zauna a masallaci da sunan ibada, karatun ƙur'aninka lada ne, musafaha da za ka gaisa da abokinka lada ne, tambayar ɗan uwanka ina wane yake ban gan shi a masallaci ba lada ne. Ba wanda yake ƙin zuwa masallaci sai munafiki. Ibn Mas'ud ne ya faɗa, ya ce manzon ku ya koya muku sunnoni na shiriya, ya ce waɗannan salloli guda biyar ku kula da su, ku rinka zuwa kuna yin su a masallaci. Na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, la ya takhallafu anis salati illa munafiqun ma'lumun nifaq. Mu dai a zamanin mu a cikin sahabbai, inji Ibn Mas'ud, ba wanda yake kin fitowa sallah sai munafiki, wadda kuma sanannen munafiki. Ka ji da kyau, sako ya ishe gare ka. Duk wani wanda yake makocin masallaci matuƙar baya zuwa sallah, to ya ɗauki sifa ta munafikai. Haka Ibn Mas'ud ya faɗa, ba ni na faɗa ba.
Da haka ashe wajibi ne, malamai suke cewa wannan dalili ne na nuna cewa kowa ya fito. Da an yi kadikamacin sala ba uzuri ka fito, sai dai ciwo ko cuta. Ku zo ku raya masallaci, ba wai a zo a tafka katon masallaci ba, a zo sallah asuba a tarar da mutum uku a bayan liman. Ina yan unguwar? Ina musulmi? Ko a zo sallar juma'a ba kowa. Ina 'ya'yanku, ina yaranku? Abin sha'awa yanzu ga mata can, matan aure sun baro gidajensu a rumfa a cikin rana suke zaune, sun nuna amanna, sun yadda za su raya wannan masallaci. Muna fatan Allah ya sa hukumar masallaci ta samu tallafi da agaji da za ta yi wa matan nan ko da rumfa ne, su daina zuwa suna sallah a rana, suna da hakki a kanmu. Masu hali, masu kuɗi a wannan masallaci, a wannan unguwa, ku taimaka. Ga 'ya'yanku mata, ga matanku mata, ga ƙannanku mata, ga zawarawanku, su ma sun zo don su ji huɗu ba. Daga nan masallacin za a gyara musu zaman gidansu. Daga nan masallacin za a seta maka matarka fanɗararriya. Daga nan masallacin yarka da take da barna, take fasadi ko take neman lalacewa, zuwanta masallaci zai ƙara mata kusanci da Allah. Ibn Mas'ud yake cewa wallahi ba mai kin zuwa masallaci sai wanda yake munafiki kuma mai sanannen munafurci. Yace wajibi ne akan mu mu kula da masallaci. Abubuwa kamar haka: ku kula da tsaftar masallacin ku ya jama'a. Ga masallaci an kashe masa kuɗi iya kashewa, ga fankoki masu tsada, ga sili, ga wuta, ga tile, ko ina tile ne a masallacin nan, ga carpet. Don Allah kada mu dawo wata shekara ko bayan watanni mu tarar da yana a masallacin nan. Don Allah, alamar rashin kula ka tarar da masallaci ɗakin Allah yana ta lalata shi, datti, ƙazanta. Jama'a, annabi ya yi albishir ga wata mata mai sharan masallaci da gidan aljanna. Ta samu addu'a ta annabi, aka binne ta, annabi bai sani ba. Da daddare washe gari ya ce a nuna mun kabarinta in je in mata addu'a. Wanda annabi ya mai addu'a kana da shakka akan shi saboda sharan masallaci? Amma yau masallatai irin wannan za a gina su, sai a zo wai ana ta neman taimako, wai ina za a samu kuɗin da za a ɗauki nauyin mai shara. Baka zuwa a matsayinka na makoci in ka dawo daga kasuwa ka ce wannan sharan masallacin ni na ɗauka zan rinƙa yi har na mutu. Share nan masallacin minti nawa za ka yi? Ka share shi tas bayan isha'i, ba wanda ya sani, karɓi makulli. Sai dai da asuba a zo a ji ƙanshin turare, ka tsaftace shi. Ko matanku ko 'ya'yanku ko 'yan matanku, billahi azimu za su iya zuwa su rinka share masallacin nan duk ranar Alhamis da yamma ko duk ranar kaza, a yi musu timetable. Ina faɗin wannan saboda yanzu yana cikin abin da yake wahal da masallaci, ɗaukan nauyin masu aiki a masallaci. Billahi azimu za a iya zuwa a zo wata ba a iya biyan mai gadi masallaci ba. Mai shara, Allah ya ji kansa, sai da ₦10 da 30 ake yi. Da haka mu yi wa kanmu tsari, wasu su ba da kansu su ce malam, matuƙar muna raye za mu zo mu rinka share masallacin nan. Ai wani kwamiti na matasa na sharan masallacin nan cikinsa da wajensa da tsaftace shi. A samu waɗanda za su kula da masallacin nan, duk wani harkar wuta. Wani attajiri a cikin ku ya ce liman, duk fankar da ta lalace, duk gulab ɗin da ya mutu, duk wutar da ta lalace, ni Alhaji ne, in dai harkar maintenance ne na wuta, a neme ni kawai. Dan Allah bai rage masallaci wahala ba? Wani kuma ya ce duk turaren da za a fesa a masallaci ranar juma'a ko da asuba kafin a zo sallah, turaren wuta da turaren air freshener da ake fesawa, ni kuma na ɗauki nauyi, duk wata a gaya mun kwalba nawa zan iya bayarwa, turaren nawa zan siya. Dan Allah ba za a samu mai yi ba? An ɗauke wa masallaci. Wani kuma ya ce kuɗin mai gadi da zai zo yana gadin masallaci nawa za a bashi? 20,000 ne, 15,000 ne a wata. Ni ku tambaye ni, idan wata yayi ni zan bashi, a bani account number na masallaci ko a bani account ɗin mutum, ni zan rinka biyan sa. Da Allah bai ɗauke masallaci wahala ba? Amma saboda Allah a zo a naɗa mutum limami a masallaci, idan fanka ta lalace sai wani ya zo ya ce akram kalla na gajiya, wacce fanka fa ta lalace malam, sai an jima na yi gaba. Idan wata ƙofa ta bale, wallahi ɗabi'ar mu ce, yanzu da wannan ƙofa za ta lalace, duk masallaci kowa yana kallon ce malam ƙofa ta lalace fa. Kai da kake liman a ƙasar Hausa, kai ne suna, kai ne ragon suna da wani bai da shi, koran gidan haya kai za a gayawa, masallaci ya lalace kai za a gayawa, tayil ya fashe kai za a gayawa, banɗaki ya toshe kai za a gayawa, ana buƙatar makaranta kai za a gayawa. Kuma kana tare da masu kuɗi suna sallah a masallaci, amma kowa gurin liman zai zo. Wataƙila liman ɗin nan bai da cefanen kirki a gidan shi. Idan liman ya yawaita neman taimako kuma sai a tsane shi. Akwai wani attajiri da ya ce ai ni ba matsalar zuwa masallacin wani ba, neman taimako. Da ka je sai ka ji ana fi sabilillah. Ya ce ba abin da ya tsana irin ya ji ana fi sabilillah nan mara albarka.
Da haka wasu nauyi suke ji su ɗaga lasfika su ce a taimaka. Ina ba ku ne wannan hannunka mai sanda ne nake wa mutanen unguwa. Don Allah kada a ƙyale liman da wahala. A samu attajirai da za su ɗauki nauyi. Nawa ne albashin da ake ɗaukan nauyin masu kulawa da masallaci? Nawa ne gaba ɗayansa? Dubu nawa ake biya duk wata? A buga maka lissafi a shekara 100,000 kaza ne. Ka ce a ba da account ɗin masallaci ka zuba, ka ce kar a tambayi kowa, ni na biya. Billahi azimu za ku iya yi. Ku taimaka in ba ku da kuɗin da za ku taimaka ku raya masallacin. Duk wata a rinka sanitation, a wanke, a cire tile ɗin nan, a cire carpet ɗin nan, a sa ruwa a wanke, a goge yana ko ina da ko ina. Duk wata liman ka sa tsari a rinka sanitation a masallaci. Za ku ga masallacin ku yana da abin sha'awa kuma ana so a zo a yi sallah. Amma wallahi azimu ina shaida muku akwai masallacin da wani attajiri irin wannan ya gina shi. Bayan shekara barkate 9, 10 ya samu matsala, ya samu kariyar arziki. Ya ce bari ya zo dai ya je dan duba aikin alherin da ya lokacin da yake da wadata. Da ya je unguwar da ya gina masallacin, malam bai gane masallacin ba. Ya gina shi iya ginawa. Yana zuwa ya je tarar da banɗakunan masallacin a nan mutanen unguwa suke zuba shara. Kaji ɗaya? Kafet ɗin masallacin ya lalace, an sace rabi. Wata fanka wasu sun sace ta, wata kuma tana kusa da liman tana galalau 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 galalau. Kwaikwaye duk sun mutu. Ba abin da aka yi wa masallacin gata sai kurtu. Kun san kurtu irin na tofa da yawun nan? Ka pap shi suka cika mai da masallaci. Sai tarin maficai na bala'i, mafici pa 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 pa. Ka san me ya faru malam? Sai je samu dagacin unguwar da garin. Ya ce yalla bai, ni ne Alhaji wane, ni na gina masallacin nan, kuma ni na danƙa shi wa mutanen unguwa saboda Allah. Ina shaida maka sadakar da na bayar da kyautar da na yi na fasa. Abin da na yi na shekaru Allah ya karɓa. Yanzu zan sa shi a kasuwa, daman jari na ya karye, zan sayar da shi. In na sayar da shi zan je in gina wani ƙarami kusa da gidana da zan kula da shi, tunda ba za ku iya kula da shi ba. Wallahi mala a kasuwa ya sa masallacin. Aka yi ta rikici, ya ce billahi azimu daman na samu kariyar arziki, Allah sai na sayar da shi. Na'am, ba daidai yayi ba, dan ba a yi wa Allah kyauta a fasa. Amma wa ya sa shi wannan masifar? Mutanen unguwan. Ta kai yana cikin matsalar a je a nemo taimako a ƙasashen Larabawa ko wasu masu kuɗi su zo su gina, ko wani attajiri ba ɗan unguwa ba ya zo ya gina muku masallaci. Ku kuma mutanen unguwa ku kasa riƙe masallacin, kun kasa riƙe shi a shara, kun kasa riƙe shi a fanka, sifikar masallaci ta mutu ba ta yi. A zo hudubar juma'a liman yana ta ihu maƙogoransa duk ya bushe, ba za ku iya gyarawa ba. Wai wani ya ce wai ai sai a je a samu Alhaji aikin alherin nan da ya zo ya ci gaba da kulawa da shi. Ku ba har yanzu 'yan Najeriya sai dai a gina mana masallaci, muna jiran a kawo mana kuɗi daga ƙasar waje su raya mana masallaci. Ina masu kuɗin mu? Ina gidajen da kuke ginawa? Ina motocin da kuke hawa masu tsada? Ina biki da kuke kuna kashe kuɗaɗe? Kun bar masallatan Allah a wulakance, a tozarce. To ƙalubale gare ku mutanen wannan unguwa mai albarka. Masallaci yana da filaye a kusa da shi. Ɗazu nake tambayar liman, nace ya labarin makaranta, ban ga makaranta ba. Yace malam da saura dai. Nace to akwai sauran aiki. Ai masallacin Annabi ai makaranta ne. Da haka daga yau mun buɗe asusu, daga yau muna sanar da duniya wannan masallaci a gina mai makaranta, inda 'ya'yanku da jariranku da jikokinku da matanku da tattaɓa kunnenku za su zo su yi karatu. Ba za a yi masallaci ba makaranta ba. Ku maza ku gina shi kafin ku mutu. Ku ba da gudunmawa a tashi foundation, ko da bulo biyar biyar, goma goma ne, ko da buhun siminti ɗaya biyu ne a fara. Kuma na gaya wa liman, na ce masa filin da ake da shi na makaranta, kar ku yadda ku jira wai shekara kaza sai an zo an gina. Ku nemo tsanu da gwafa da zana ku kakkafa, ku fara makarantar islamiyya a haka. Duk wani attajirin da zai zo wuce ya zo ga 'ya'yansa suna sallah a ƙarƙashin zana. Wataƙila Allah ya turo muku wani attajiri ya zo ya ce ku tashi zan gina muku aji biyar, ku tashi zan gina muku bene, ku tashi zan muku kaza. Kuma lalle a yi ƙoƙari a samarwa da mata wurin sallah. Matan unguwarku sun gama da ku, kun gansu can gasu can da kaɗan muka fi su yawa. Da haka suna buƙatar inda za su yi sallah. Ku tsaftace masallacin ku, a daina zubar da datti da ƙazanta. Bahaushe wai idan ya zo masallaci da ya yi atishawa yana zaune kacau, sai haka haka kacau, ya yi atishawa sai ya goge a jikin kafet.
Idan mutum yana zaune, liman yana huɗu ba, ya ciro ta sono haka, sai ya faki ido, sai ya liƙe shi a jikin bangon masallaci. Ba daidai ba ne. Ka shigo da fiwa wata a masallaci ka sha ruwa, saboda rashin tarbiyyar mu sai mutum ya tashi ya bar wannan leda fiya wata a gurin. Wallahi malam, wani kuma zuwa zai da dan wani abu na ci, in ya ci sai ya daga kafet sai ya saka. Wani ya sha alawa sai ya daga sai ya saka. Ɗabi'ar mu ne. Ko mutum ya zo zai fita a masallaci sai ya kaki ya atishawa, sai ya samu bayan ƙofar masallaci pap sai ya liƙe muku shi. Shine bayan shekaru sai ga ƙofar masallaci duk miyau da majina. Masallaci ko idan da banɗaki, halin malam Bahaushe ba Fulatani ba mu da kirki. Mutum zai je banɗaki ya san ba ruwa, ya tsuguna ya zabga abun duniya a ciki, haka zai tafi ya bashi. Kana zuwa sai dai kaga kaya a kwakwance haka, dole kai kwana. Ka cuci kanka, ka cuci wani. Ku samar da ruwa a banɗaki, kuma kar wanda ya mu'amala da banɗaki ba ruwa, tunda banɗakunanmu na zamani ne, water system ne. Masallaci ta samar da ruwa, in ba a samar ba, attajiran unguwa su taimaka. Da ɗabi'ar shiga da leda fiwa wata banɗaki, wai mutum wai zai shiga zai tsarki, zai ɗauki leda fiwa wata, in ya fitsari tsirr sai ya wanke gabansa, yana gama sai ya ajiye. Wani kuma bayan gida yayi sai ya yi tsarki da shi, leda fiwa watan ita ma sai ya haɗa ta ciki sai ya kora mata ruwa. Bayan wata 2, wata 3 sai ga toilet ɗin masallaci ya toshe. Ai ta neman me ya toshe shi, malam, ashe ledodin fiya wata ne. Wannan ni na gani da yawa a masallatan da muka je muka gyara su, wallahi 'yan masallatan su suka toshe su. Ba tsari, ba kula. Malam Bahaushe iya da matsala. Ko mutum ya je ya tako kashin shanu ko kashin awaki ko kashin kaji ko kashin dabbobi, sai ya taho da takalminsa, wai shi kada a sace masa, sai ya zo muku da shi masallaci, sai ya ɗora maka shi akan window. Window ba wajen ajiye takalmi ba, ka gansu ko? Ka gani? Ka gani ko? Amma nan na muku uzuri, yau aka fara sallah a nan. Laifin liman ne, laifin hukumar masallaci, ku sa musu katako na ɗora takalmi. Billahi lazimu in ba ku sa musu ba, da kashi za ku gani akan kafet wata rana. Kaɗan daga cikin aikin mutanenmu, yan uwa musulmi, masha Allah, mutanen arziki, mutanen kirki. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata, mu gyara. Ina muku albishir, mutanen wannan masallaci, mutanen wannan unguwa ta Nariya ko Nariya Central a garin Kaduna, Allah ya albarka wannan masallaci, Allah ya sa alheri ga wannan masallaci, Allah ya ba ku ikon kulawa da wannan masallaci. Mu da muka shaida da sauran baki da suka zo shaida wannan masallaci da manyan baki da aka gayyato, kowa Allah ya bashi lada, Allah mai da kowa gida lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.